Lokacin da Malam Dikko Umar ya zo a gwamnan Katsina, primary kusan guda 700 ba sa operating. Ɗan ta'adda sun dominating area a koran da noma ba a yi. To amma yanzu na ga maka cewa ƙasar jihar Katsina kashi 90% ana noma ta, saboda ƙoƙarin Malam Dikko Umar da ganin cewa dole sai an dawo da martabar noma, an kawo tattalin arzikin mu. Hawan Malam Dikko Umar da shekara 1 da ɗan watannin nan, mun kashe kuɗi a gwamnatin jihar Katsina over 31 billion na wurin ya za a tackling insecurity. Amma abin da muka tsaya aka gano cewa akwai mutanenmu wanda suke ba da goyon baya wurin lalata hidimar tsaro a arewacin Najeriya kuma a jihar Katsina.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenure ɗaya zai in ma ya wuce.
Sunana Honorable Nasir Almustapha Ɗanya Jibiya, shugaban jam'iyyar ƙaramar hukumar APC na ƙaramar hukumar Jibiya, kuma jagoran gwagwarmayar kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Me yake tafe da kai?
A mun zo wannan gidan rediyo naku mai albarka domin bayan gaya wa al'ummar jihar Kano, waɗanda al'ummar jihar Katsina wanda suke zaune a jihar Kano, ayyukan da Malam Dikko Umar radiyallahu ta'ala anhu yake shimfiɗa a jihar Katsina a ƙarƙashin jagorancin shi kuma a ɓangaren tsaro. Wanda shi kan shi wannan program mun san ba zai ba lokaci, ba zai ba mu damar faɗar da al'umma abubuwan da ake yi da kuma waɗanda muke son yi. To amma yana da kyau mu ɗan fayyace wasu abubuwa wanda mutane yana da kyau su san su.
Waɗanne irin ayyuka ake ganin cewar shi wannan gwamna ya yi a daidai wannan lokaci a Katsina, duba da yadda jihar ta yi ƙamari wajen matsalar tsaro?
To alhamdulillah, kamar yadda kai magana, a shi dai Malam Dikko Umar Radda kowa riga ya san shi kuma ya san yadda yake ƙoƙari wurin ba da gudunmuwar shi, wanda gaban kowa ya faɗa cewa zai sadaukar da rayuwar shi domin al'ummar jihar Katsina su zauna lafiya, zai sadaukar da lokacin shi domin al'ummar jihar Katsina su zauna lafiya. To a wannan ne lokacin da muke yawon gangamin zaɓe na 2023, a Malam Dikko Umar, duk waɗanda muka je, duk ƙaramar hukumar da muka je, abin da yake buɗe baki shine cewa yake idan Allah ya ba mu dama, tsaro shine abin da za mu fuskanta a mataki na farko, tsaro shine za mu fuskanta a mataki na biyu, tsaro shine za mu fuskanta a mataki na uku. To kuma da Allah ya ba shi wannan dama, saboda dama a karin fari ya ce idan alkhairi ne shi al'ummar jihar Katsina, to ya Allah ka ba shi iko ya zama gwamnan jihar Katsina. Ya Allah, idan ka ba shi, idan ba za ka riko da hannun shi ba, ya yi delivery, ya kawo ayyuka na gari na gina ƙasa, ya kawo tsaro a jihar Katsina, ya kawo kyakkyawan tattalin arziki, ya kawo samar da ruwan sha, kyakkyawan ruwan sha, ya Allah ka ba wanda ya fi cancanta. To tunda muka Allah ya ɗora ya ɗauka ya bashi, to al'ummar jihar Katsina suka ƙara samun nutsuwa, suka gane cewa to lalle wannan bawan Allah ya taho da ƙudure mai kyau, kuma Allah ne cikin sabgogin shi. Don haka Malam Dikko Umar da mutum ne wanda duk abin da za a yi za ga cewa ya ɗauka ya ba Allah zaɓi. Ba zai gajiya ba wurin yin addu'a da ba Allah zaɓi a hidima, ba zai gajiya ba wurin tara al'umma ce a jihar Katsina addu'a, ba zai gajiya ba wurin yin karance karance Alƙur'ani. Dukkanin yadda kake ƙoƙari ake so a kwatanta ma al'ummar jihar Katsina ko kuma al'ummar Najeriya ko arewacin Najeriya yayin Malam Dikko Umar Radda, wallahi ba za su fahimta ba. Amma sai mu da muke zaune da shi ko da yaushe, mu muka san wani tsari yake da shi, mu muka san waye yake ayyukan shi, mu muka san wani abubuwa ta da su domin ciyar da al'ummar jihar Katsina kuma domin kawo zaman lafiya, ba Katsina kaɗai ba, hatta arewacin Najeriya. A wannan gaba ce nake so in faɗi wasu abubuwa guda biyu zuwa uku. Malam Dikko Umar Radda, karan fari da ya zama a gwamnan jihar Katsina aka rantsar da shi, kwamitoci ya yi guda biyu zuwa uku akan ɓangaren tsaro. Farko dai ya ƙirƙiri Ministry of Internal Security and Home Affairs, hukumar ministry ta tsaro ta cikin gida, wadda aka ƙirƙira, wadda aka ba a Honorable Dr. Nasir Ma'azu Dan Musa shi ke jagorantar ta, wacce a wannan ƙoƙari nashi kuma ce ba zai bata haka ba, zai ba da dama domin a kawo mata SSA IDPs, a kawo mata SA domin duk su kawo mashi sai ake tare domin a ba tsaron muhimmanci. Babu ministry ɗaya da aka ba wannan damaki kamar wacce aka ba ma Internal Security and Home Affairs. Hakan ne yasa Malam Dikko Umar ɗaurin ƙoƙarin ganin ya kawo matsalar tsaro, aka sa aka kwamiti wanda aka kira DIGs, DIGs, tsofaffin daraktoci na SSS, tsohon kwamishinoni na 'yan sanda, tsohon sojoji, 'yan boko, ƙungiyoyin matasa, ƙungiyoyin mata da sauransu. Aka zo aka haɗa kwamiti, aka zo aka zauna da su, aka haɗa structure yadda ake so a kawo yadda za a kawo ƙarshen matsalar tsaro a jihar Katsina. Tashin farko Malam Dikko Umar Radda ya zo da tsari na cewa a'a, to bari a fara recruiting yaran mu na CWC, Katsina Community Watch Corps, wanda su ne za su rinka kamawa ana yin ayyuka Tare kamar 'yan sanda ne ko kuma sojojin duk wanda mutanen jihar Katsina suke da sojojin soja, wanda muka fara recruiting ko wurin hanyoyin da za mu ɗauki recruiting mutanen nan. Malam Dikko Umar da sai zo da tsarika wanda ba za a je a yi shirka ba, za a fara zuwa ne abu local government local government, daga nan za a rinka ɗauko front line local government, local government ɗin da suke da iyaka daji. Nan muka fara, nan aka fara sampling, aka fara ɗauko mutane, aka ɗauki mutane kowace local government. Daga nan cikin local government ɗin da aka ɗauka, wurin ɗauka aka haɗa DPO na ƙaramar hukumar, aka haɗa director na SSS na ƙaramar hukuma, aka ɗauka director na civil defense, aka ɗauka da chairman na ƙaramar hukuma, aka ɗauko da hakimi da masu gari. Haka aka zauna wurin haɗa composition na wannan kwamitin da zaƙulo yara haziƙai wanda suke da burin kawo ƙarshen rashin tsaro a jihar su. Saboda idan ka je ka ɗauko wanda ke Bindawa ka ce za ka kawo shi Jibiya misali, ba zai san matsalar da ke faruwa ba, kuma ba zai san sabon huska in ta zo ba. So amma idan ka ɗauko ɗan Jibiya, za a yaƙi ta'addanci a Jibiya, shi da ya ga baƙon huska ya san waye shi, ya san wace unguwa yake, ya san da sauransu. So idan ya gan shi ya ga baƙon huska ta zo, zai iya saurin notifying ƴan uwan shi cewa wannan gashi ba mu san shi ba kuma ba da yake ba, ya kamata a bincike shi a daga ina zo. Sannan abu na biyu da Malam Dikko Umar ɗaya shine wannan yara da aka zo aka ba su training, aka zo aka recruit ɗinsu, shine gwamna na farko wanda ya fara yin wannan tsari. Daga nan ne aka sai musu uniform uniform, aka sai musu motoci Hilux guda 66, aka sai musu kunkuru wanda muka sai su guda sun kai guda 20 yanzu wanda muke da su, wanda da ake ce musu APC, a wadda sun kai guda 20, wadda kowace ta ci kuɗi kimanin naira miliyan 200 da aka sassaya guda 20 ɗin nan domin kawo ƙarshen matsalar tsaro a jihar Katsina. Wanda daga nan kuma aka sai babura, mashin wanda za a rinka shiga su lungu da sako domin a samar da tsaro guda 700. Daga nan ne Malam Dikko Umar ɗaya bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya shigo da tsarin a zo a ga ya za a yi a samun masu abubuwan da za su yi amfani da su, bindigogi da kuma bullet, kada ya zama a ce yana yankewa. Wanda a wannan gaba nake son faɗa maka cewa hatta wasu jihohi sukan zo idan bullet ɗinsa ya ƙare su jihar Katsina yanzu haka su nemi a ba su reinforcement na bullet zai shi aiki da shi a wuraren su. Saboda mu in dai magana tsaro ce, Malam Dikko Umar da ita ce gaban shi, kuma ita shirya ma daga dangadan zai kawo ƙarshen ta a jihar Katsina. Daga nan ne Malam Dikko Umar da ya shirya cewa dukkanin abin da za ya yi to sai an zauna da mutane, an zauna da suwaye za su kawo gudunmuwa, suwaye za a shawarar su. Lokacin da Malam Dikko Umar ɗaya zo na ta wannan tsare-tsare, saboda an ga cewa da gaske na so yayi tackling insecurity ma jihar Katsina, wasu mutane suka yi ta ƙoƙarin ya za su sabotage, wasu daga matakin ƙaramar hukuma, wasu a matakin jiha, wasu a matakin tarayya, ya za a yi su hana a sasanci. Malam Dikko Umar da saboda shugaba ne wanda ke sauraron al'umma, ce to ba quite alright, ya yarda da aje a sasanci, amma shi yana mulkar al'umma ne kuma ba zai abu da ka ba. Da haka zai je shawarci al'umma shi na jihar Katsina. Da aka ce mishi aje a yi sasanci daga sama, ma'ana daga federal government, da ya zo zauna da al'ummar jihar Katsina, Sarkin Katsina shi yana farko wanda ya fara buɗe baki ya ce mashi over his dead body, ko da rai shi da ƙarshe ba zai da sasanci da barayi ba. Saboda muke akwai lokacin gwamnatin Aminu Bello, Right Honorable Aminu Bello Masari, mun ga yadda aka sasanci, mun ga yadda wannan ɗan ta'adda suka ci amanar mutane, mun ga yadda suka yaudari mutane ko suka ci amana. Don haka za ka ga cewa saboda ƙoƙarin Malam Dikko Umar da wurin ya za a yi tsara kawo ƙarshen hidimai, za ga dukkanin inda aka tafi tarurruka a ƙasashe, tarurruka a ƙasa ko ƙasashen waje ko Amerika ko ina ne, za ga cewa gwamnoninmu na arewa za ga cewa shi suke ba dama ya jagoranta aka zo maganar tsaro, saboda ya ƙware kuma ya goge wurin ya za a yi a kawo matsalar tsaron. Lokacin da Malam Dikko Umar ya zo a gwamnatin Katsina, primary kusan guda 700 ba sa operator, ɗan ta'adda sun dominating area, a koran da noma ba a yi. To amma yanzu na ga maka cewa ƙasar jihar Katsina kashi 90% ana noma ta, saboda ƙoƙarin Malam Dikko Umar da ganin cewa dole sai an dawo da martabar noma, an kawo tattalin arzikin mu. Saboda in zaka lura za ga cewa hidima akwai sabotage, kuma akwai yanda ake yakar arewacin Najeriya. Me yasa wannan hidimar duka a arewacin Najeriya ake ta? An ga Boko Haram an dawo North West, me yasa ba a kudancin Najeriya? Me ba a arewacin Najeriya? Dukkanin mu kaɗai ake addaba. Bari ga gama kai ka inda zaka zo. Sai Malam Dikko Umar da ya ƙoƙarin ya za a yi a kawo wannan abubuwa. Hawan Malam Dikko Umar da shekara 1 da ɗan watannin nan, mun kashe kuɗi a gwamnatin jihar over 31 biliyan na wurin ya za a yi a tackling insecurity. Amma abin da muka tsaya aka gano cewa akwai mutanenmu wanda suke ba da goyon baya wurin lalata hidimar tsaro a arewacin Najeriya kuma a jihar Katsina. Inda zan faɗa maka wannan magana in kawo maka point shine, idan ka ɗauka 'yan ta'addan da suke matsa mu dajin mu na Katsina, Kaduna, Zamfara, Kebbi, Sokoto da kuma Neja da sauransu, inda muke fama da wannan mugun hidima ta barayin shanu da kuma satan mutane, za ga cewa in ka duk an kama barawo, za ga cewa dan uwana ne, dan uwanka ne. Ba ga an taɓa kama Balarabe a wurin nan ba, ka fahimce ni? Ba ga an taɓa kama Bature ba, ko kuma an kamo wani ɗan Lagos Ko Bayarabe ko Inyamuri an ce gashi an kama cikin mutane. A mutanen cikin mu suke. Ka fahimce ni? Kuma abin da zai baka mamaki, idan ka ɗauka ta'addancin da ake yi na waɗanda ake Ukraine da Rasha, akwai dalilin yin shi. Idan ka ɗauka Isra'ila da Falastinawa, akwai dalilin yin shi. Ka fahimce ni? Idan ka ɗauka yaƙin Boko Haram, akwai mission, za a ce wasu ne suke so su kawa.
Idan na fuskance ka, zargin da gwamna ya je a Daura kenan, cewar mutane suna ba da haɗin kai, haka abin yake.
Haka nan ne. Ai abin da zaka fahimta magana shine, to me yasa ita wannan hidima da ake sata mutane da dabbobi, me mission ɗin? Ka taɓa ji an kama wani ɓarawon daji ya faɗi ya ce ga abin da suke so? Kawai ba su da mission, ba su da mission. Wasu ne suke using ɗin tunanin sa jahilci, ana ganin mutanen mu na ƙauye babu ilimi na addini, babu na zamani, ake brainwashing ɗinsu, ake ba su kayan makamai suna yakan mutane. Inda za ka gano wannan abin shine, ya za a yi mu a gwamnatin jihar Katsina ba wanda ba a kama ba yana cikin wannan hidima wurin taimaka mata ta'addanci, tun daga jami'an tsaro na 'yan sanda, tun daga sojoji, tun daga jami'an civil defense, tun daga yaran mu na wanda muka ɗauka na CWC, tun daga ɗalibai 'yan makaranta, tun daga mata masu bara, tun daga jami'an gwamnati, tun daga chairman na ƙaramar hukuma, tun daga mutanen mu wanda suke da mukamai na gwamnati, tun daga ma'aikatan gwamnati, tun daga masu rawan na irin namu. An kama wa mai gari ya ba da information a zo a kashe mutanen shi mutum 35, wanda aka ba shi kuɗi naira 700,000. Could you imagine? So za ka ga cewa yaro ya ba da information an zo an kama uban shi, mata ta ba da information an zo an kama mijinta. Ka fahimce ni? Da haka wannan hidimar mutanenmu suna ba da contribution 100% wurin wannan ta'addancin namu, saboda dukkanin bala'in da za ka yi, ai sukan su jami'an tsaron bala'in ya ishe, suna jin wutai wadda mutanen mu suke ba su, gwamnati mu take ba su. Daga nan ne za ga cewa ai sun fara neman ya za a yi a zo a magana, ai kaza, ai kaza da sauransu. Malam Dikko Umar ɗaya ce shi kowa abu da take wurin ya za a yi sasanci da barai, amma shi bai san sa ba. Amma wanda ya san su shi ya je kawo su, za mu zo mu sasanci da su a gwamnati ba. Amma mun ba mu san shi ba, mun ba tare shi yare shi ba san su ba siyasa. Amma wanda ya san ga barayin nan ga inda suke sana su a sasanci, kawo su, za mu sasanci da su. Kuma mai girma gwamnati alƙawari ce idan aka kawo su zai zo zauna su a gidan gwamnati, zai sha shayi da su, zai ci abinci da su. In dai daga sun tuba za su tuba ce. Amma yanzu yanda yake da rauni ba zai iya yin sasanci da mutanen nan bai je nemo ce na barawa ne ko zo zauna da ku, yace shi bai zauna ba. Amma duk wanda ya duba Allah ya gane cewa a'a, ta'addancin nan ne da yake ƙarya ce, ba zai taimaki rayuwar shi ba, zai taimaki uwan shi ba, ana amfani da shi ne ana cutar al'umma, ana cutar da al'umma. Wannan ya gane cewa ya saba ma zamantakewa ta rayuwa, ya saba ma zamantakewa ta addinin Kiristanci, ya saba ma zamantakewa ta addinin Islama. To ya ce ya yi haƙura, zai tuba, zai bari. To mu gwamnati mu shi take ta karɓe shi. Sannan abu na biyu, idan ka zo ka ɗauka za ka ga cewa mutanenmu, bari faɗa maka, idan ka zo ka ɗauka mutanenmu za ka ga cewa a'a, wannan abubuwa da ake yi wani contribution suke ba da? Yanzu sai ga ɓarawo ya taho da mashin guda uku ko guda huɗu da bindiga guda uku ko biyu, ya zo mutanen gari duka suna gudu suna barin shi. Wata ma bindiga ba ta yi, ƙarya ce ta soka ce. An riga an jefa mutane tsoro a cikin zakatansu, wanda mutane suka yi kuwa mutane mutum da yaro uku za ga kuwa range ɗin mutanen nan da suke wannan ta'addancin mutum da yan shekara 14 zuwa 25 zuwa 30 su ne magama mutanen da suke wannan hidimar. Yara ne ƙananu wanda ma ba su da rayuwa, wasan rayuwa ba. To wannan mutane shi da su ita da gari. Kuma da aka ittifaki duka arewacin Najeriya barayin da ke akwai wanda suke addaba mutanen nan ba su wuce mutum 5,000 ba. Sannan mutanen da suke addaba a jihar Katsina ba su wuce mutum 500 ba. To ta yaya al'umma za su zama loose? Mutane ya kamata su gane cewa dukkanin mutumin da aka kashe wurin kare al'ummar shi ya yi shahada, kamar yadda ma'aiki ya faɗa. Dukkanin wanda aka kashe wurin kare addinin shi ya shahada. Dukkanin wanda aka kashe wurin kare iyalin shi ko aka kashe wurin kare dukiyar shi, to ya shahada addinin Islama. To a wannan gaba shine muke kiran al'umma jihar Katsina cewa mutane mu su ji tsoron Allah kuma su gane cewa wannan abubuwan da suke yi ba daidai ba ne ba. Don haka kullum muna addu'a kuma muna samun malaman mu ana kashe kuɗaɗe masallaci kowane na kamta salawati da masallacin juma'a cewa ya Allah, dukkanin tun daga matakin kansala har matakin shugabancin ƙasa, tun daga matakin karamar hukuma, ya Allah, har matakin federation, dukkanin mutumin da yake da sa hannu cikin hidiman nan, malami ko ɗalibi, musulmi ko kiristan, ya Allah ka fi mu sanin su. Allah kai ke da ƙarfi, mu raunana ne ya Allah. Allah kai maganin su. Kowane ne in yana da wata manufa, ya Allah ka hana shi, Allah ka karya shi, Allah ka nana da taniyar shi, ya Allah ka taimake shi kowane ne. Allah ka taimaki gwamnatin Malam Dikko Umar Radda, Allah ka taimaki musulunci da musulmai, Allah ka karya mutane da suke yakan mu. Assalamu alaikum.